Bismillahirrahmanirrahim. Uwar Gafalalu, babi na 42. To masu saurare dai, kada ku manta da ku ringa danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa, ta yadda za ku ringa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Sannan kada ku manta da like da comment har ma da sharing zuwa group group ɗinku. Idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya inda kan bala'i shikenan kuma lamari ya ƙara caɓewa. Shiɗaniya ta dawo. To a nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ci gaba. Hamziya ta faɗa tana jimantawa. Ko inda take Nabila bata kalla ba, ta ƙaraso zama ta yi ta ce, "Yaya Asabe, na dawo kenan, ba zan koma ba. Ki sama min ɗaki a gidanki. Don wallahi ba zan je gurin inna ba, mai idon cin nera. Ke na san ko yaya zaki min hannu ya san na gida. Zaman Lagos ya ishe ni, kin ga gwaran dawo ƙasata. Na zauna da 'yan uwa da abokanan arziki. Wallahi kake yadda ki kai ta asibiti. Ai mata duk wani gwajin cuta. Ke banza za ta haifar da haka? Tun yaushe malam yake ce mata ta dawo. Shine yanzu za ta kwaso matattun kafafuwanta ta dawo. Wato Lagos ta gama yayinki. An ci uwar kwalta, an fafake. Ba mamaki ma kin haɗi leda. Shine za ta kwaso ta zo miki. Kin san dai wace ce Nabilar Gwaggo, ba sai na faɗa miki ba. Banda abin malam, me zai saka ya haɗa jini da dangin mayu? Ba mamaki zuwa ta ta lashe ki, ke da 'ya'yanki. Duk wani abu da take yana kunne na. Inna ma ta ji sai ta kusan tsine miki in ma bata tsine miki ba. Kutume ne si, lallai yau zaki san ki ƙaramar karuwa ce. Dan uwar babarki, wallahi yau yaya sai na kusan kashe ta a cikin gidan nan. Tunda na saka kafata a gidan nan, kin ji na sako da ke ko na ce Hamziya kaza? Yau zan ga gatanki. Ni za ta ce wa mayya? Inna lillahi. Shikenan dangin masifa da bala'i da jaraba sun zo cikin gidan nan, ba zaman lafiya. Wallahi dole Idris ya saki Asabe, ku je can ku garaci cakewar ku. Ku maida min da gida ya wasan sanin yan dambe. Ashe su Jalila da suke faɗa ba siyar a ƙasa ba. Cewar baba da take shigowa. Da sauri Nabila ta jiyo kallon baba ta yi ta ce, "Yaya Asabe, wannan wace take saka mana baki a cikin sabgar yan uwa? To wallahi ki kiyaye ni. Ni ko makaho ya shafa ni ya san bani da mutunci. Ki iya bakinki tun kafin na zubar miki da haƙora." Tafi Baba Lami ta fara tana salati. Ita kuwa Mamsi ji ta yi tamkar ta ɗora hannu aka ta rushe da kuka. Daman Baba Lami ƙiris take jira ta saka a sake ta. To gashi nan ta samu dama, shikenan sai su je gida su zauna tare. Tunda haka suke so. Banda daman so suke su kashe mata aure kaf cikin ƴan uwanta. Su rasa inda za su zo sai nan gidan za su zo. Bakinta na rawa ta ce, "Nabila mahaifiyar mijina ce fa. Gaskiya abin da kuke yi bai dace ba. Daga magana ta fatar baki sai kuwa faɗa kuna ƙoƙarin buga 'yar kashi. Allah ya kiyaye na buga kashi da wacce ta dawo daga Lagos. Ba mamaki ta kwaso cuta mai karya garkuwar jiki." Salati Baba Lami ta sake ta ce, "Ke yarinyar nan da gaske kanjamau ce da ita? Shine ta zo cikin mutane ta zauna?" Ganin zancen nata ya samu matsuguni a zuciyar baba. Karkacewa ta yi ta ce, "Billahi lazi kanjamau daga Lagos fa ta dawo. Cibiyar 'yan iska, shugabar 'yan kwanta ce." Salati Baba Lami ta sake ta ce, "Zo ki fitar min daga gida." Ran Nabila a ɓace ta zuge zip ɗin jakarta ta ciro 10,000 ta miƙa baba ta ce, "Ungo baba, a siyi goro." Da sauri Hamziya ta ce, "Wallahi kar ki kuskura ki karɓa. Baba, kuɗin iskanci ne. Ki bana son shegantakar banza. Ni ma nan da kika gani yar iska ce ta bugawa a jarida." Wani murmushi Nabila ta yi ta ce, "Idan kina da wannan to kin wuce raini. Baki ji taken da ake musu na masu gidan rana ba? Banza a jawo, ke wallahi har yau kin kasa tantance tsakanin aya da tsakuwa." Jiyawa Nabila ta yi tana murguɗa duwawu. Yawa an kifa kujera wan sita. Jan jakar da ta yi ta ce, "Baba, ina zan shiga?" Washe baki baba ta yi ta ce, "A ɗaki na zan sauke ki. Ita kuma su je can su ƙarata, zo ki shiga nan." Tana rawar jiki ta kai ta ɗakinta. Ajiyar zuciya Mamsi ta sake ta ce, "Ikon Allah. Allah ya saka mu dace." Duk tijarar baba ta bar zancen nan. Kai Allah ya azurta mu duniya da lahira. Wani uban tsaki Hamziya ta doka ta shiga ɗakin Moms. Cikin ɗaki kuwa jinginar da akwatinta ta yi ta zauna a kan ‘yar yaloluwar katifar baba.
Tana cewa, "A gaskiya Baba, dole na fita na siyo mana katifa. Ba zan iya kwana a wannan ba, ke ma yau kakarki ta yanke saƙa. Zan siya miki wata. Kin ga ta zama kamar tabarma." Dariya Baba ta yi ta ce, "'Yan nan dole ta koma haka. Ko ɗuwawanki kaya ne, balle a zo kan nonuwanki. Tamkar kawuna da alama ke mafi da ta yi, duk da ba su kai yawan naki ba. Don ita yarinya ce." Hadari Nabila ta yi domin ta tsana tanka mata halittarta. Ganin ta haɗe rai sai ta bar zancen, amma a cikin zuciyarta mamaki take. Ta yaya take iya shakar iska da wa'annan kayan a jikinta? Runguma runguma tab, wani kayan sai amale. Jaki ba zai iya ɗauka ba. Wayar ta ce ta yi ringin, da sauri ta ciro ta a jaka. Ɗagawa ta yi ta kara a kunna ta ce, "Wallahi Tobi, kin ganni nan ban daɗe da sauka ba. Na isa na tadda kowa lafiya. Ba ƙaramin arziki na auna ba. Aƙalla na kai shekara 20 a Lagos. Tunda jajayen sahuna zuwa Lagos zan je na gaishe da malam. Daman ai na faɗa miki a gidan yayata zan sauka." Shiru ta yi domin jin me za ta ce. Sai ta sheƙe da dariya jin abin da Tobi ta ce, sai ta ce, "Wa, me za a fasa, mutuwa ko hisabi? Ai yanzu za a ƙara buga wata sabuwar barikin. Ai mu ba abin da za mu cewa da bariki da gidan gala. Sai godiyar Allah. Wace riga ce gidan gala bai min ba, har maka na ce da kuɗin gidan gala. Yanzu me lasisi zan yi? Domin aure zan yi a zamanin nan, idan da uwar kuɗinka ba kalar wanda ba za ka aura ba. Wuyarta ka samu masu gidan rana." Kama haɓa Baba ta yi ta zuba mata ido, sai yanzu ta ƙara fahimtar wace ce Nabila. Allah mai iko. Ita kuma haka jinin su Asabe yake kaf cikin gidan ba na Allah, banda mahaifinsu. Sai wata yayar Asabe ko ƙanwarta ce mai aure a unguwar Dorumin Iya. Haka take zance a zuciyarta. Har Nabila ta gama wayar ta ajiye ta ce, "Wallahi wanka nake so na yi na kwanta domin na gaji." "To za ki iya wanka da ruwan sanyi ko sai na zafi?" "A'a, da na zafin sai ya fi. Saboda so nake na gasa jikina na kuma wanke gabana, duk sai min yake ba daɗi. Kwana na yi na wuni a mota, ba isasshen ruwan da zan wanke shi. Ya saba da shan iska, yanzu ko duk na matse shi." Da sauri ta tashi ta ce, "Kin ga na manta da Promise a waje." Da sauri Baba ta ce, "Wace ce Promise?" Banza Nabila ta yi mata domin hankalinta a tashe yake. Fita ta yi tana zuwa tsakar gida ta ga karyar ta irin mai gashin nan buzu-buzu. Tana ganin ta ta taho da gudu ta ɗane mata jiki. Shafa mata baya ta yi ta shiga ɗaki. Da sauri Baba Lami ta tashi tana cewa, "Uzu billahi minash shaitanir rajim. Wannan fa wace halitta ce? Ko da gaske ne da wannan yarinyar take cewa ke maiya ce?" Dariya Nabila ta yi ta ce, "Wallahi ko ɗaya, hassada ce. Ki san babanmu ɗaya, mahaifiyata ta fita. To ba ta gidan babanmu. Wannan sunanta Promise, ina son ta. Kiwonta nake, ba abin da bana bata na kayan more rayuwa. Har naman 5,000 ce take." "Ikon Allah, amma kin yi asara. Ita ba mutum ba ki dinga tula mata kayan nan." Haɗe rai ta ce, "Baba, asara fa kika ce. Wace irin asara?" "To gani na yi gwara ki sai tinkiya ko akuya ki fara kiwo. Amma wannan amfanin me za ta yi miki?" Zama ta yi ta ɗaure ta, kwanciya ta yi akan katifar Baba. Tana juyi ta da ɗaga ƙafafuwanta sama. Da sauri Baba ta ce, "Gaskiya ba zan iya zama da wannan halitta ba a cikin ɗaki. Ki nema mata guri ko ki koma ɗakin Asabe." "A'a Baba, wallahi a nan zan kwana. Ni ɗakin nan ya yi min. Sai dai ke ki koma ɗakin nata. Ni ba zan iya zama inuwa ɗaya da waccan yarinyar ba." Turƙa shi. Yau nake ganin ƙarfin hali. In ban da ƙarfin hali, in ce miki ki koma ɗakin ‘yar uwarki, tunda dai baki kawo ko tsakuwa ba ce a lokacin da ake ganin gidan nan. Ba kuma ki da gado shine zaki faɗa min haka. Alƙur'ani shimfiɗa ta ma da wannan abin ya kwanta mai siffar aljanu. Sai na wanke zani na. Gwara katifa kin ce zaki canja min, amma zani sai na wanke shi tas. Banza ta yi mata, domin wallahi ba inda za ta. Ta ce, "Baba, ya batun ruwan wankan nawa?" Wani takaici ne ya tokare Baba Lami ita ma a wannan karan. Sai ta ba banza ajiyarta. Ganin ta shiru tashi ta yi ta ce, "Wallahi 300,000 na siyi Promise. Kika sake kika fito min da ita yasin sai an biya ni kuɗi na cas. Ko kwabo ba zai yi ciwo ba." Tagumi Baba ta yi ta haɗu da gamanta. Fita Nabila ta yi ta shiga ɗakin Mamsi ta ce, "Yaya Asabe, dan Allah zan samu ruwan wanka?"
Wallahi gaɓoɓina ciwo yake min, dole sai na gasa jikina. Ajiye gyaran salak ɗin da take ta yi ta ce, to bara na sauke tukunya na ɗora miki. Yawa yaya Asabe, Allah ya bar mu da ke. Wallahi ke ce gatan mu. Zan ɗan samu abinci, yunwa nake ji. Kai kai kai, turƙa shi. Mamsi, ina kika samo wannan tifar? Cewar ƴar kwalas da yake shigowa. Ƙarasowa yana gyara zaman mayafinsa ya ce, ikon Allah sai kallo, kalli abu ba kyan fasali. Ai bai ƙarasa ba Nabila ta ɗauke shi da mari. Wani uban ihu ya saka yana cewa, wallahi ta buga min guduma. Mutan gidan nan ku taso ku kawo min agaji. Wallahi guduma ta buga min, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Baba Lami, da sauri Baba Lami ta fito tana cewa, Sani, wace kwashashshiyar ce ta buga maka guduma? Ai wannan rashin imani ne tsagwaransa. Ido suka haɗa da Nabila da take huci. Da sauri Baba Lami ta ce, a na fahimci inda zancen ya nufa. Allah ya kyauta. Da sauri ya cire hannunsa daga kan fuskarsa yana ƙifta idanuwa ya ce, na shiga uku. Yanzu dan Allah ba guduma ta kwaɗa min ba a fuska? Turƙa shi. Amma wannan namiji za a yi sai aka kauce aka yi mace. Domin su mata wallahi ba mu da wannan zafin hannu. Ko yanzu duk wanda ya kalle ki ya san ke rijali ce ba nisa'u ba. Ikon Allah yaya Asabe, har 'yan daudu kike tarawa a cikin gidan naki kenan? Cewar Nabila. Ki sa idon ki nawa, na yi miki kama da ɗan daudu? Kina gani na zan kaɗai ɗiyar mace son kowa ƙin wanda ya rasa? Yar kwalas ya faɗa yana zuba uban farita da shanye hannaye. Dariya abin ya ba Nabila, amma sai ta haɗe ran da ta ce, kai dakata, koma inda ka fito ko na ci ubanka. Cire mayafinsa ya ci uwar ɗamara ya ce, me kike nufi? Inda ki banza ko yaya tab, lallai baki da hankali. Wallahi yanzu zaki ga me zai faru. Kin zata ba ni da gata da galihu a garin nan? To ki zuba ido ki gani, zaki ga me zan zo da shi. Yasin 'yan sanda Bompai zan ɗauko mata. Yau sai wannan uwar ƙibar ta ta zube. Yau zaki fahimci fankan fankan ba ta kilishi. Tsayawa ta yi tana kallon sa. Mamaki ne ya cika ta. Anya ko wannan ya san da wa yake magana? Kai zo ka fita, ba na hana ka zuwa gidan nan ba? Cewar baba da yake shigowa tare sai ya ce, lafiya baba na ganku cirko cirko, ba da wani abu. Ba wannan yaron ya haɗa ki da Asabe ba? Na hana ki hulɗa da irin waɗannan mutanen. Murguɗa baki yayi ya kunce ɗamarar da ya ci a ƙugunsa ya ce, daɗin abin ina da gidan uba. Wallahi me zan yi da wannan ruɓaɓɓen gidan? Kuma zaman da kuke yi zaman shahada. Zo dai ka bar nan gurin, baba ya faɗa yana nuna mai hanya. Fara tafiya ya juyo ya ce, billahi lazi baki da ki banza ba. Kar ki fara murna kiga kamar ruwa ta sha. To ruwa bata sha ba. 'Yan sanda zan ɗebo duk su kwashe ku. Mamsi kawai da baba zan ƙyale. Eh mun ji, fitar min daga gida. Fita yana ƙananan magana. Zama ya a kusa da kaskan suya Jalila ya ce, oh yanzu haka duniya ta juya miki Jalila. Ke da ake ɗaukan ki a manyan motoci zaki ƙare a gaban kasko? To wallahi na samu wata harka. In har zaki kwantar da kai ki ci arziki, to fa zaki samu abin duniya. Kin san dama abin da na zo faɗa Mamsi kenan. Kuma na shiga wata mai ƙirar tanki ta maka min hannunta. Wallahi har taurari sai da na gani. Amma wannan mata siffar 'yan dambe gare ta. Wace shawara kika yanke? Faɗa ina jinki. Wallahi mutumin nan irin ku yake so. Komai wa dali ishi. Daidai taɓawar mutum. Ba irin su o'o ba masu ƙirar tifar yashi. Wannan wa zai kwashe ta? Sai dai ta sai gama zancensa sannan ta ce, Allah ya kyauta. Ni da koma bariki har abada? Ban gane har abada ba. Kenan ba za ki so a ci uwar sabada ba? A baki maƙudan kuɗaɗe hajiya, kuɗi su ne ƙare magana. Ranta ɓaci ta ɗaga mai hannu ta ce, tun da nake jin wannan zance a bakinka. Yanzu kuɗin amfanin me suka yi min? Ko za su siya min budurci na da nasa ta dalilin bin huɗu ba irin taka da ta Mamsi. Kaga Sani, ka kama kanka tun kafin ya gudu ya barka. Kai ma ina maka fatan dawowa kan hanya. Amma ni da ƙara wata rayuwa irin wannan har abada da yardar Allah. Daga nan sai ɗakin mijina. Gwara na je na yi zaman ibada. Ikon Allah, daga ina wa'annan ayoyi suke fitowa? Amma waye koya miki wannan karatun? Ita dai hafizar gidan nan ita ma ta tattara kaya ta bi duniya.
To mun ga uwar mai sabulu ma balle ki, sai an jima. Ba zai yiwu ba na zauna a kusa da ke kina ga samun magana son ranki. Da sauri malam ya ƙaraso ya ce, kin ga Jalila, idan har tuban gaskiya kika yi, ya kamata ki raba kanki da waɗannan karuwa uwar gami, domin shi wannan yaro na lura sheɗani ne. Shi ke daɗa jan mutane zuwa jahannama. Inna lillahi, na shiga uku. Kai ne mai wutar da aljanna? Dan girman Allah idan an zo saka na aljanna ka ja ni, ka sa ni a wuta. Irin ku ne wutar jahima take ci tun duniya kuke shiga tsakanin bawa da mahaliccinsa. Na fito daga gidanka amma ka biyo ni. Ba komai, duniya ce. Ya faɗa yana dafa da ƙirjinsa, alamar maganar ta mai ciwo. Tafiya ya fara yana goge idanuwansa da mayafinsa. Ajiyar zuciya ta sauke ta ce, wallahi baba, ni ma bana son zuwan da yake yana zaunar min. Allah ya kare ki daga sharrin ire-irensu, cewar baba. Amin ya Allah, Jalila ta ce. Jiyawa ya shiga cikin gida a yadda ya baro su aka yi same su. Suna nan cirko-cirko, ba yadda ya iya, amma baya son zaman shedanin nan a tare da Asabe. Ya samu ta fara hawa kan hanya, kar kuma su mai da ita ruwa. Ya lura kowaccensu ba niyyar tafiya ta zo ba. Shiga ɗakin sai ya ɗan jima kaɗan sannan Asabe ta bi bayansa. Zama akan botiki ta yi, aiko botikin ya dare. Kallon ta baba ta yi ta ce, 2,500 na siye shi a gurin dillaliya. Wannan botikin fentin kwanansa 2 kenan, don haka ba ni kuɗinsa. Ya za a yi kina da wannan uwar ƙibar ki zauna akan roba, ai wannan ganganci ne. Wallahi maza biya ni kuɗina tun muna shaida juna. Ki bar gani na haka, wallahi tsaf zan daka ki a cikin gidan nan. Wata dariya Hamziya ta saki ta ce, ana yi muna jin daɗi. Baba shikenan yanzu aikin bari an ji kanmu. Na baki kuɗi ma balle na botikin da ban wuce na siye shi na yi sadaka ba. Amma shi ne ke tada jijiyoyin wuya kansa. Godiya nake, kin nuna min iyakaci na. Da sauri Hamziya ta ce, kar ki yadda da daɗin bakinta. Ni na san wace ce yarinyar nan. Wallahi burgar banza za ta yi miki, ina abin yake. Da sauri Baba Lami ta ce, kin ga na lura ke yar hassada ce. Ke mana ki ɗauko kuɗi ki bani idan da gaske ne kina da shi. Amma sai uwar magana, cai cai ya wakin haɗe gidan rediyo. Fitowa Mansi ta yi ta ɗauki flax ɗin abinci. Ko kallon inda suke ba ta yi ba. Tagumi Nabila ta yi ta ce, yau nake ganin ikon Allah. Kin ga yanzu nake tambayar ta abinci shine ga 'yar miji daɗi. Ta ɗauka ta bashi. Ni bata ce min babu ba. Ba kuma ta ce min akwai ba. Allah ya azurta mu da imani. Don wannan rashin imani ne. Na faɗa mata irin wuyar da na ci amma ko a jikinta. Kama haɓa Baba Lami ta yi ta ce, auke sai yau kika san cewa Asabe ba ta da imani? Yanzu dai kar zance yayi nisa, ba ni kuɗi na. Wannan tsohuwa ba dai jarabar son kuɗi ba. Ba na ce miki zan baki ba, to ai sai ki zuba min ido ki ga iya gudun ruwana. Ni ma yanzu ba ni da su, sai na karɓo a banki. Wani kallo babu ta yi mata ta ce, ko kuma uwar banki ba? Ba ɗazu na ga kuɗi a jakarki ba bayan 'yan dubu dubu? Kama haɓa ta yi ta ce, daman da na fita binciken jaka kika kenan, tab, Allah ya kyauta. To wannan na cizo ne ba a ci. Nabila ta faɗa tana murguɗa ɗuwawu. Ta bar Baba Lami da sakakken baki a ƙofar ɗakin da ta ga Asabe ta shiga. Ta ƙwanƙwasa. Fitowa Asabe ta yi ta ce wa Nabila lafiya? Mai da idanuwanta sama ta yi ta ce, abinci zaki bani. Amma kin san tun ina garin nan bana cin fara da mai ko? Ikon Allah, yanzu idan ma za a baki abu sai kin zaɓi wanda kike so? Nabila, ki bi duniya a sannu. Ina na ga kuɗin da zan baki da miya, har da nama. Ni kaina na fi wata 7 rabona da cin nama. Mamsi ta faɗa tana kallon ta cikin mamaki. Iya wannan abin da suke ganin sa take tamkar almara ko kuma mafarki. Da sauri Nabila ta ɗago ta kalle ta ce, yanzu yaya, idan zaki bani abu sai kin faɗa min bakar magana, ba yar mu ce take suya a waje ba? Ki karɓo min wainar kawai na haɗa da ita kamar fefe 6. Hakan ma ai lalura zan ci. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Asabe, yau kin haɗu daga manki. Fefe 6 yawa ubanta ne mai ƙyanƙyaso ƙwan ko kuma gidan gona ce da ita? Ƙwai fa ₦200 duk guda ɗaya guda shida ya kama 1,200. Cewar Baba Lami ta faɗa cikin al'ajabin hali irin na 'yan uwan Asabe mara hankali. Haɗe rai Nabila ta yi ta ce, ni wallahi baba daɗina da ke akwai shiga abin da ba ruwanki wallahi. Ke ba a kasa da ke ba. Ba 'yata bace ya kuna lafta min bakar magana?
Dariya ta yi hadda shewa ta ce, "A'a, ke kika kawo ta duniya ƙarewa 'yarki. To daɗin ta ma wallahi Jalila daidai take da zamanin ki. Duk yawon duniyar da kika dawo ba mashinshini, to wallahi ta fi ki iya iskanci." Cika ta yi ranta duka ɓace ta ce, "Gaskiya yayi Asabe, ku saka baki, na gaji da cin mutuncin da Baba Lami ke min. Ina dalili? Ni zan aurar da kaina?" Wai far cewa ta yi, wai na manta sunan ma da ta faɗi. Babansa ne ya ɓaci, halin baba sai ita. To masu saurare, za mu dakata a nan.